Da ɗumi-ɗuminsa, Malam Shafi'u ya zazzage wa 'yan masana'antar TikTok buhun ashar. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending. Na wannan shahararren malamin nan na masana'antar TikTok mai bankaɗo wasu manya-manyan sirrika akan masana'antar TikTok da kuma Kannywood. A yau ya fito inda ya zazzage wa 'yan masana'antar TikTok haɗe da Kannywood buhun ashar, inda yake magana akan cewar fa ya kamata Malam Ibrahim Daurawa a zo a kama Momee Gombe, domin kuwa fa wannan abubuwa da take yi na fitsara, inda yake magana akan cewar fa dama Momee Gombe ta cancanci a je a ɗaure ta ko kuma dai ta yi zaman gidan yari. Ba kaɗai dai Momee Gombe shi Malam Shafi'u ya yi magana a kai ba, har da wasu manya-manyan 'yan masana'antar TikTok irin su Rabi'u Rikadawa, inda yake magana shi ma a kansa. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Mai girma kwamandan Hisba Sheikh Aminu Daurawa, muna so mai kira gare ka. Ina so roƙi arziki a gare ka yau karan farko. Don Allah, don Annabi, don girman Allah, don ƙaunarka da Annabi Muhammad, Malam Aminu Daurawa, kai malami ne. Don girman Allah, yadda Allah ya baka dama a gwamnatance, a hukumance, ka sa baki a haramta harkan fim a jihar Kano. Don girman Allah, ka je gurin gwamna, mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, ku zauna da shi, ka ba shi shawari, ka sanar da shi irin ɓarnan da harkar fim take gudanar, take haifarwa a jihar Kano da arewacin Najeriya. Ka faɗa mishi duk 'yan TikTok da ake gani suna lalacewa, koyi suke da 'yan fim. Don girman Allah, ka tsaya tsayin daka a haramta fim a jihar Kano. Wannan abu zai haramtu saboda aiki ne ake na haramun. Wallahi, wallahi, harkar fim ta haifar da ɓannan da shekara 50 gaba wallahi ba za ta gushe ba. Ko mu nan da muke yaƙi da fim ɗan Hausa da ake mana arewa, ana lalata ma iyayenmu da 'ya'yanmu da ƙannenmu tarbiyya, ko mu nan sai mun mutu wallahi, ko an dakatar ɓannan bata mutu ba. Sai mun mutu ɓannan ita bata mutu ba. A ce gandarariyar budurwa ta taso daga Bauchi ko Maiduguri ko Jos ko wani gari makamancin haka, ta dawo Kano ta tare balagaggiya, tana karuwanci, tana neman maza fasika, ta je Abuja, ta je Dubai, ta je ina ne, tana neman maza a bainan nasi, ba wanda zai ɗauka hukunci. Matan nan mun sani jama'a, kowa ya sani, wallahi yan iska ne. Yar mutunci ba za ta taɓa fitowa ta dama jikinta, tana nuna jikinta, ta yi hoto, ta je ta bidiyo. Duk yaran nan da suke zuwa ana musu hoto, ana tattaɓa jikin sama, a ido ba ta taɓa bidiyo ana tattaɓa jikinta an mata ɗinki ba. Su wannan Firdausi Yahaya ɗin ba su zuwa da sauransu, iri ga su nan da yawa, ana makeup, ana fito da fasikanci iri-iri. Kai, yan fim ba su ne suke zuwa ana raye-raye, ka ga baligar mace balagaggiya gandarariya ta zo da balagaggiyar su haɗu suna fasikanci, suna tallata zina idan duniya ba? Shin ba ku san cewa wannan shigan da suke ta banza tana haifar da baraka cikin al'umma ba? Ba ku san cewa zaman nan da suke yi babu aure fitina ne cikin al'umma ba? Me yasa ba za ku fito ku yaƙi abin ba? Saboda kuna jin tsoron su. Kai, shi ba Allah ba ruwan shi farin kiyama. Barin ga muku, wallahi muddan ka ga barna ka hana, kana da lada har auren Allah. Haka Annabi ya ce, in ka ga barna ka yaƙe ta mafi iya ƙarfinka, mafi karanci shine ka ƙita a zuciyarka. Al'umma, Allah ya ba mu daman da za mu fito mu ɗunguma gaba ɗayan mu, mu yaƙi da harkar fim ɗin Hausa, mu yaƙe ta, mu kaci harkar. Kai, duk wata karuwa, na rantse da Allah, duk ranar da Allah ya bani mulki ya ara min dama, wallahi, wallahi, wallahi sai na kawo ƙarshen karuwanci a jihar Kano. Na rantse da Allah wanda ya halicce ni. Matan aure, 'yan mata a cikin jihar Kano ne zaka ga mace yarinya ma, saboda tsabaragen ta lalace, kawai sai kaga kawai ta tashi ta bar gida, ta tafi ta tafi saurayi hotel, si kwana suna fasikanci, a ɗauki kuɗi kalilan a bata, ta zo ta ciyar da iyayenta, kuma sun sani. Kai, so nawa 'yan mata fiɗararru inda bakin iyaye fara kamawa ba su da rabon kiyama za su taso daga gidan iyayensu su zo Kano da suna sa su a fim, a ɗauke su, wani matsiyacin suka faɗa hannun da ba na gari ba ya kai su hotel ya dinga amfani da su, sai ba a kanta waye. Ku kun san ana yi da yawa daga wanda aka zo, ku fito ku faɗa ana yi. To ya kamata mu yaƙi harkar fim. Duk wata 'yar iska da kuke gani da kuɗaɗe tana tarawa, ko tana siyan wayoyi, tana siyan gidaje, Ƙarya take, kuɗin haramun ne. Kai, sana'an me suke yi? Duk kai sana'a fa, bari in ga muku, mu nan wallahi zafin nema ba za a gwada mana ba. To ne ya ce ai kai matsiyaci ko an ga ma za ba wannan ba. Bayan da za a ce shekara nawa kana harkar fim, me yasa su mazan ba sa yin arziki? Ko wani jaki ko wani mara ilimi da zai ce ai su ba su da nasibi ga ƙarya ne. Su ma wanda suke din akwai nasibin su na daban wanda yake tafi da gidan kare da suke gudanarwa, amma ƙarya ne, kowa ya sani, kowa ya sani. Yan fim ka san su da yawa, ka san su mafi tsoka yan iska ne, kowa ya san wannan, kowa ya san wannan. Dalilin kuwa sa muka ce haka shine fim ba ana koyar da hadisan manzon Allah ba ne, ba ana koyar da abin da Allah ya ko Annabi Muhammad ya koyar ba ne. Ka faɗa mun yau yar fim guda ɗaya sahihiya ta kirki wacce za a ɗauko a ɗaga a ce kowa na so 'ya'yan shi su kasance irin ta? Wallahi babu. Amma a kullum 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 kulli yomin ana ji ana gani ana ci gaba da haifar da ɓanna a cikin jama'a. Don girman Allah, Daurawa, ka bi gwamnati ka hana wannan harkar, don girman Allah. Ni dai na yi iyayi na ban da fawa ne, shi yasa kawai dole kawai sai dai in tsaya iya kawai in yi bayani, in nusa da al'umma su haramta harkar fim gaba ɗayanta. Yana lalata tarbiyyar jama'a wallahi. Duk yaron da ka ga ya lalace a arewacin Najeriya, wallahi yana da alaka da harkar fim. Ka je ka tambaya ka ji. Duk yaran nan yan TikTok duk ba da shi suke koyi ba. Duk gasu nan su zama yan iska, ana gudanar da zina kirikiri, a kama mazinaciya, babban mazinaciya, wani tsinannen mazinaci ya zo ya ta. To duk wanda yake goya mu harkar zina baya, Ubangiji Allah ya tsine mai albarka. Kuma insha Allahu da matar shi da 'ya'yan shi duk sai sun yi zina a rayuwarsu, sun zama mazinata. Tunda cewa me kuna ji kuna gani kuna sane. Jama'a gari fa nake magana, malamai da sauran jama'a duka kowa na gani fa ake wannan barakan ba, amma ba wanda zai fito ya magana. To masu goya musu baya su nake tsine ma. Duk wanda ya goya mu abun baya yake tsayawa tsayin daka cewa a ci gaba da yi, wanda bai kyaman abin, to Ubangiji Allah ka jarabce shi da yin irin haka. Duk wanda ya ce goyon bayan yan fim yake ganin cewa abu mai kyau ne, kai a cikin yan gari da dattijai da malamai da yan siyasa da kowa, Ubangiji Allah ka jarabce su da irin yan fim din. Allah ka ba su irin su Murja a cikin zuri'ansu. Kuma harkar fim mun faɗa mun ƙara, fitsara ne, lalacewa ne, tana lalata tarbiyyar jama'a. Idan kai duk wanda ya bar mu yare na Allah da ya halicce shi, wallahi wallahi akan mu faɗa gaskiya, akan mu sama ma iyalanmu da yaranmu da sauran mutanen da suke zuwa gaba rayuwa mai kyau, mu dakatar da ɓarnan da za su shafe su, wallahi ba abin da ba za mu iya yi ba. Saboda haka insha Allahu, kamar yadda muka yi addu'a muka roƙa mai girma Daurawa, in Allah yadda ko Daurawa bai ba, insha Allahu yau da gobe sai an kawo ƙarshen harkar fasikanci, harkar fim a jihar Kano, in Allah yadda.
To masu sauraron mu, anan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Malam Shafi'u ya ragargaji 'yan masana'antar TikTok gaba ɗaya, inda yake magana akan waɗanda suke mata wanda suke fitowa suke bayyana tsaraicinsu a fili, irin su Momee Gombe, Maryam Yahaya da kuma Sama M Inuwa, inda dai duk wanda ya san waɗannan yara ya san su ne dai masu bayyana sirrinsu a fili, musamman ma a masana'antar TikTok. To a yanzu Malam Shafi'u ya yi kira ga shugaban Hisba na jihar Kano, wato Malam Ibrahim Daurawa, da a zo a kama waɗannan mata a hukunta su, inda yake magana akan cewar fa ba kaɗai su Momee Gombe ba ne ba, har da manya-manya iyaye kuma a masana'antar Kannywood irin su Rabi'u Rikadawa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.